Wannan dan uwa yana cewa, shi malam, ko annabi ya san gaibi? Idan ya sani, ina so a gaya mani. Wannan kalma ta magana gaibi kalma ce wadda tuntunin tuni-tunin duniya malamai suna tattauna ta. Akwai saɓanoni tsakanin malamai kan magana gaibi, amma ba wani saɓani ba ne ba, magana ce guda biyu cak. Ita kenan, magana ce guda biyu cak. Shine gaibi yana da alaƙa da dukkan abubuwan da muke bauta ma Allah da shi. Sanin gaibi ko kuma imani da gaibi shine asalin imani. Gaibin nan kusan ita ce abin da ke gaba. Shika-shikan musulunci, ai shika-shikan imani guda shida, dukkansu kowane sai ka haɗa shi da imani da gaibi sa'an nan yake cika. Al'imanu billahi, Allahu tabaraka wa ta'ala gaibun anna, ba mu gan shi ba, sai dai alamomin samuwar shi. Imani da manzannin Allah, hatta annabin nan namu sallallahu alaihi wasallam ba mu gan shi ba, da sauran annabawa. Imani da littattafai, alhamdulillah Qur'ani ga yanan cikin hannunmu mun gan shi, sauran littattafai ba mu gan su ba. Imani da mala'ikun Allah, mala'ikun Allah ba mu gan su ba, amma dai mun yi imani da gaibiyar su, ba mu gan su amma mun yi imani. Hakanan imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, duka abubuwan nan gaiboba ne. Imani da rana ta ƙarshe, dukkansu. Saboda haka magana gaibi magana ce mai alaƙa da imanin mutane. Gaibi ya kasu kaso biyu. Akwai gaibi wanda yake wato ba wanda ya san shi sai Allah, babu wanda ya san wannan gaibi sai Allah. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Mabuɗai na gaibi suna wajen Allah, babu wanda ya san su sai shi. Wannan gaibi ba mai tarayya da Allah a cikin wannan gaibi, babu shi. Sai kuma gaibi wanda Allah ta'ala ke ɓyanci waɗansu bayan shi da su wannan gaiboban. Wasu bayan annabawa ne, wasu bayan kuma ba annabawa ba ne ba. Gwargwadon hali Allah ta'ala ya keɓe wani mutum ya ce mashi kaza kaza kaza, ya sanar da shi. In ya nufi ya sanar da al'umma shi, ya sanar da al'umma shi. In ya keɓance shi da abin, ya keɓance shi da abin. Amma dai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kanshi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ka ce musu ban yi ma kaina maganin wani abu na amfani ko cutarwa sai abin da Allah ya so. Ni ba ni ma kaina maganin ko in janyo ma kaina wani amfani ko in tunkuɗe ma kaina wata cuta illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Da na san gaibi, walau kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibi irin wancan na sifofin Allah, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita a cikin abubuwa na alkhairi, wa ma masani su, da wani abu na asha ko su'i bai same ni ba. Anan Imamu Annawawi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce lokacin da na tashi daga Ta'ifa, ai daga Makka, mutanen Makka sun ƙi karɓata, sun ƙi karɓan musulunci, takaicin sun ƙi amsa musulunci ya dame ni. Na tashi na tafi Saƙif, wato Ta'if, da nihin in kira mutanen Ta'ifa zuwa ga addini. Suka shiga cikin gidajen, suka ƙulla maganganu na makida da makirci, suka fito suka yi ta jifata da duwatsu, suka faffasa mana kai, suka yi mana raunuka. Ya ce inda na san cewa in na je haka za su yi man, ban zuwa. Ban sani ba, an rufe mana wannan. Na tafi, haka ta faru. Walau kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhair, da na san abin da yake fake da sai in yawaita komai nawa ya zama alkhairi ne. Kuma masani yasu, da wani abu na asha bai same ni ba. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ba ni ban zame ba in ba mai gargaɗi ba, in ba mai bishara ba ga mutane masu imani, wanda suka yi imani su karɓi gargaɗi na cewa Allah ya gina gidan wuta don masu saɓon shi.
Wanda suka yi imani su karɓi bushara ta cewa Allah ya gina gidan aljanna ga masu biyayya gare shi. Zamewa ta kenan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san waɗansu gaiboba da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi. Wasu abubuwa ya gaya ma al'ummar shi, wasu abubuwa kuma shi suka keɓanta, gaibin shi ne wanda Allah ya sanar da shi. Akwai gaiboba wanda Allah bai sanar da shi ba. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tambaye shi kalmomi cewa ya annabin Allah, ina da tambaya. Ya ce tambayi tambayarka. Ya ce na san sadda aka haife ni. Annabi, na san sadda aka haife ni shekara kaza ga wata kaza da kaza da kaza ne, yaushe zan mutu? Annabi ya ce wannan gaibi ce, Allah kaɗai yake ɓanta da ita, shi kaɗai ya sani. Bai gaya masa wannan ba. Da Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mashi. Annabi ya ce ban sani ba, wannan mahalicinka kaɗai ya san wannan. Da kuma ya gaya man sai in gaya maka. Ya ce to na ji wannan ya Rasulullah. Ya ce ina so in sani ga wato abin raƙuma na zo da ita da ciki, menene abin da ke cikin cikin? A wata faɗa ya ce matar shi na da ciki a gida, me abin da ke cikin cikin? Annabi ya ce wannan gaibi ne, ba wanda ya santa sai Allah. To Annabi, yaushe za a tashi alƙiyama? Ya ce gaibi ne, ba wanda ya san wannan sai Allah. Annabi, to maganar ruwa, ya maganar ruwan bana yake? Za a yi ruwa mai yawa ko za a yi kaza ko za a yi kaza? Ce gaibi ce, ba wanda ya santa sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ga masu tambaya. Akwai wasu lokuta da mutane suka matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tambayoyi, ya zo ya yi tsaye ya jingini bangon masallaci, ya ce yanzu duk wanda yake da wata tambaya kowace iri ce, Allah ya yi man kashafi a cikin tambayoyinku, ku tambaye ni in gaya muku, ku tambaye ni zan gaya muku. Don haka wato irin wannan in aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kashafi da abin da yake wato gaibi ne, sai ya gaya wa al'umma. In ba a yi mai kashafi ba kuma sai ya ikirari ya ce ban san wannan ba. An tambayi manzon Allah tambayoyi da yawa. Wani mai tambaya zo yana cewa ya annabin Allah, shin Tubba'u wa qaumu Tubba nabiyun mursal, Tubba'un nan annabi ne ko manzo? Ya ce la'adari, ban sani ba, ban sani ba. Sai da ilimi ya zo aka sanar da manzon Allah, sannan ya ce ina mai tambaya, Tubba'u nan da kake tambaya wani nagartaccen mutum ne daga cikin sarakunan ƙasar Yaman. Ashe wato kenan gaibin biyu za ka raba ta, wani abu da Allah ya barwa kanshi sani da wani abu da ya sanar da bayan shi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.